Na fi shekara 3 ko shekara 4 ina tabbatar muku da cewa kowane irin lokaci idan aka ce ga magani, magani sabab, ciwo sabab. Babu yadda za a yi ka ta ce ma mutane ka yi magani, ka yi magani, baka samu biyan buƙata ba, alhali ka ƙi barin sababin. Ku lura da wannan abin da ake faɗa, in ba haka ba wallahi za ka yi ta kashe kuɗinka ne wajen masu magani. Za ka yi ta fama, za ka ga ba biyan buƙata. Sababin da yake kawo matsalar kun ƙi bari, tunda kun ƙi barin sababin da cutar da take so, ita cutar tana son wannan abin, ku kuma kun kasa denawa, to ya za a yi cuta ta tafi? Wannan Lipton da na tallata muku, ganyen shayi gashi na Himani, kuma sannan abin mamaki sanamaki, sanamaki, sana almaki, wanda yake rage timbi da ƙiba. A sha a daka shayi ta sa wani lokaci ka ce an sha ana zawo waye mutu. To wannan gashi Lipton ɗin Himani ne suka samar da shi, kuma na sanamaki. Maimakon a ce sai ka siyi ganyen ka daka ya zama gari sha, wannan kawai Lipton ne ɗauka za ka yi ka sa shi a cikin ruwan zafi. Amma faran nan ma na gaya muku, na ce teɓa ciki, ka ga mutum riɗiɗi kamar mai cikin wata 7. Na farko baya exercise, sannan ga cin cowtail, ga cin kaza, ga cin kaza. To in dai har kana son wannan timbi ya ragu ya sace, wannan Lipton ɗin za ka siya. In Allah ya da kwali ɗaya ma wasu ya ishe su, ba sai biyu ba. Wancan karan na ce biyu. To akwai wanda suka sai kwali ɗaya, kafin su shanye shi sun wato kitsan nan da yake lulluɓe uwar tumbin yana ta narkewa. Ƙarin bayani a nan shine dole ne ka guji abubuwan da suke sa maka wannan tumbi. Na faɗa a wancan bidiyon da na yi kwanaki, su abubuwa masu maiƙo, abubuwa masu ya'ani suga, abubuwa masu wanda za a kira fulawa, abubuwa wanda dai suke ƙara ma mutum kitse, irin su madara, su yogurt, irin su donut, irin su farfesun kan rago, farfesun cowtail. Waye mutum zai ce kai daɗi ne, to tsaya daɗi, kana cin daɗi amma kana nishi. Kun san cewa mutum mai timbi mai ƙaton ciki hatta wajen mu'amala ba mata ba sa jin daɗin shi. Haka ita ma kanta ta ta ciye-ciye, ta ci wannan, ta ci wannan, kuma ta kwanta ciki riɗiɗi, ita kuma ba ciki gare ta ba. Za ga ita ma irin wannan wajen mu'amala ba a jin daɗi, saboda an je an cuccusa ma cikin wasu abubuwa wanda tumbin zai kumbura, ya kumbura, sannan kitse ya zo ya ga mutum yana ta numfashi, yana ta nishi can da can, sai ka ga mutum ya gaji. Ku mallaki wannan sanamaki ɗin na Himani, a riƙa jiƙa shi a shayi, wato ya zamanto kawai shine Lipton ɗinka. Ka yi amfani da shi domin ka taimaka ma gangar jikinka. A kiyaye abubuwan da suke gina garkuwar jiki ba daidai ba, domin a samar da lafiya ingantacciya. Wannan shine ofis ɗinmu na Kano, wanda muna cikin garin Kano kamar yadda muka faɗa. Baƙi suna zuwa, shi yasa lokaci gaskiya ba a samu ma a ga na yi.